Koriya ta Kudu ta ce an sako wasu 'yan ƙasar ta biyu da wasu 'yan bindiga suka garkuwa da su a Najeriya kusan makonni 2 da suka gabata. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce an samu ceto mutanen ne sakamakon haɗin gwiwa tsakanin kamfanoninsu na Daewoo Engineering and Construction da kuma hukumomin Najeriya. Sai dai babu bayani kan cewa ko sai da aka biya kuɗin fansa kafin kuɓutar da su. A lokacin da aka je sace mutanen a yankin Neja Delta, an kashe sojojin Najeriya guda huɗu da ke gadin su tare da wasu direbobi biyu. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun ceto wani malamin jami'ar jihar da ke Keffi daga hannun masu garkuwa da mutane. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar Ramhan Nansel ya fitar. Ya ce jami'an rundunar ne tare da haɗin gwiwar 'yan bijilante suka kuɓutar da malamin a wani ƙauye mai suna Ogba a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon da ke jihar. An sace malamin ne wanda yake a sashen kimiyyar karatun halittu, wato microbiology, ranar 27 ga watan Disamba a ƙaramar hukumar Kokona. Kwana guda bayan sace shi, rundunar 'yan sandan jihar ta Nasarawa ta kuma kama wani ɗalibin jami'ar tarayya da ke Lafiya, Daniel Febo, tare da ƙwato bindiga da harsashi a wajen da yake zama. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sake haɗa wasu iyaye da yaransu da aka sace. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren watsa labarai na gwamnan Sunusi Bature ya fitar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna farin cikinsa a lokacin da yake baiwa iyayen 'ya'yansu, inda kuma ya bawa rundunar 'yan sandan jihar Kano bisa namijin ƙoƙari da suka yi wajen kuɓutar da yaran. An miƙa shida daga cikin yaran bakwai da aka ceto ga iyayensu, waɗanda 'yan asalin jihar Bauchi, bayan nasarar da 'yan sandan Kano suka yi wajen kama mutanen da suka sace su. Gwamnan ya buƙaci iyayen yaran da su rinka sa ido kan 'ya'yansu domin tabbatar da halin da suke ciki a kowane lokaci. Ya kuma kira ga takwaransa na Bauchi, Bala Muhammad, da ya ɗauki tsatsauran mataki ga dukkan wanda aka kama da laifin satar yara. A martaninsu, iyayen yaran sun nuna godiya ga gwamnan Kano da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kan ceto 'ya'yan nasu. A ranar Alhamis, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani gungun mutane da suka kware wajen satar yara da kuma safarar su zuwa waɗansu jihohi a kudancin Najeriya. Rundunar tsaron Najeriya ta ce a yaƙin da take yi da ta'addanci a faɗin ƙasar nan ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda 6,886. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar, Janar Buba Edward ne ya bayyana kan a Abuja a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a Abuja a ranar Juma'a. Ya bayyana cewa sojojin Najeriya a shekarar 2023 sun yi abin ayaba, domin kuwa baya ga 'yan ta'addan da suka kashe, sun kama mutane 6,970 waɗanda ake zargi da ayyukan ta'addanci. Haka kuma helkwatar tsaron ta ce sojojin ƙasar sun yi nasarar kwato mutane 4,488 waɗanda 'yan ta'adda ne suke garkuwa da su a faɗin ƙasar. A yayin jawabin, Manjo Janar Buba ya bayyana cewa sojojin sun yi nasarar kwato litar ɗanyen man fetur miliyan 100 wadda aka sace da kuma lita miliyan 60 na man diesel. Ya ce a shekarar 2023 'yan bindiga da 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da masu satar mai da 'yan aware da kuma rikicin tsakanin manoma da makiyaya su ne laifukan da suka fi yaƙi da su. Ya bayyana cewa 'yan bindiga sun fi addabar arewa maso tsakiya da arewa maso yammacin Najeriya, sannan kuma 'yan Boko Haram da ISWAP sun fi addabar arewa maso gabashin Najeriya. Akalla Falasɗinawa 100 aka kashe tare da raunata 158 a hare-haren da Isra'ila ta kai tsakiyar Gaza da sa'o'i 24 da suka gabata, kamar yadda wani babban jami'in lafiya ya bayyana. Mazauna sansanin 'yan gudun hijira na biranen Nusairat da Bureij sun bayar da rahoton cewa Isra'ila ta shafe dare tana kai musu hari, waɗanda suka kasance wurare biyu waɗanda Isra'ila ta fi zafafa hare-hare. Sakamakon yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a cikin Khan Yunis da kuma tsakiyar Gaza, dubban Falasɗinawa na ci gaba da kwarara birnin Rafa, wanda dama tuni ya cika da makil da jama'a.